Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma bakon mu a yau Honorable Babangida Damba, jigo a jam'iyyar APC kuma ɗaya daga cikin ahalan siyasar gidan Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara. A Honorable, gab ga azumi akwai wata rikita-rikita ko kuma dambalwa da ta dabaibaye tsohon gwamna, inda shi ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamna a jam'iyyar APGA, Sani Abdullahi Shinkafi, bayan an naɗa sabon shugaban hukumar nan ta EFCC, ya sake kakkaɓe petition ɗina, ya sake turawa cewa yana neman hukumar EFCC ta binciki tsohon gwamna bisa zarge-zarge na wawushe kuɗaɗen jihar Zamfara da ya yi. Na san ɗaya daga cikin petition ɗin da ya rubuta wa Magu a lokacin ya ce ana zargin Abdulaziz da yin almundahana da dukiyar jihar Zamfara sama ga naira biliyan 900, kuma yana neman hukumar EFCC da ta gurfanar da shi, ta bincike shi domin dawo ma al'ummar jihar Zamfara da kuɗaɗensu. Daga baya kuma gashi sai gashi kwatsam mun ji an ce ita hukumar ta gayyaci tsohon gwamnan jihar Zamfara a ofishinta na Sokoto, har kusan an tsare shi ya kwana wurinsu. Shin ina gaskiyar zargin wawushe kuɗaɗen al'umma da 'yan jam'iyyar PDP da shi ɗan takarar gwamna jam'iyyar APGA suke yi ma tsohon gwamna Abdulaziz?
To alhamdulillahi dakta, wannan tambaya da kai za mu dai ƙara nana maimaita ta ne, a yawancin programs mun shayinta. Ni ga ganin shi kan shi mai APGA, in dai mutum masani ilimi ne, ba illiterate mutum yake ba, ai naira biliyan 900 ma da yake magana, tun daga hawan Abdulaziz Yari har saukar shi, gwamnatin jihar Zamfara bata samu wa'annan kuɗin ba. Ina da ƙididdiga gaba ɗaya na kuɗin da gwamnatin ta samu, nika ganin tun daga farkonta har ƙarshenta is around 400 and something billion. To kaga tun daga nan in ka ji mai petition, akwai jahilci ga petition ɗi ne. Ni abin da nika so mutane su abin ga ni wallahi wannan mai APGA abin da na ɗaukai wallahi ɗan hauragi ɗan shirme, saboda ni tun da ya yi ɓatanci ga wanda yake gwamna, kuma har inda za ka yi ɓatanci ka ce sai an binciki wanda an ka ba kuɗin al'umma waɗanda za a sai makamai a ƙara rayuwarsu, ka hito ga duniya ka ce wannan mutumin sai EFCC ta bincike, babu kalar petition ɗin da baka yi ba, kuma yanzu ka dawo kana mai hwadanci. Wallahi ni irin wannan siyasa ta wannan mai sakara din, saurara ka ji, irin wannan siyasa ta wannan tahaliki ni wallahi yana bani tausayi, saboda bai sani ba yana determine image ɗin shi ne wallahi, saboda zai zo lokacin da baya duniya ya in history na life ɗin shi irin wa'anga abubuwan su zo suna touching family ɗin shi, saboda abu is very unfortunate ga yanda nika ɗan jin ina tunanin cewa ko a'a ne yana da ɗan karatu.
Shi kana ganin yanzu A yana da karatu, Dan kamar
Ko a to ban ni ban da tabbas ba da ni yayi ba.
Ya taba gaya mana cewa
Shi ne ni ba da ni yayi ba. Ni ina faɗa ma ni ba da ni yayi ba.
Ya Eh, shi ne nace.
Ni ba da ni yayi ba, ina faɗa ma ga yanda na fahimta. To abin da a unhwani da ilimi, kai yanzu PhD gare ka, ba honoring ɗinka an kai ba, karatu kai. Abin da a unhwanin karatu shine focusing da foresight, kuma ya zama kayi making difference da cewa kai ba illiterate ba ne, in the sense of ka zanna ka yi abu kan gaskiya. Na sha yi program da kai in baka reference, wallahi ban taɓa yin program ɗin da zai yi ƙarya ba. Kuma tsakanina da Allah magana gada nika faɗi, in akwai ƙarya gare ta, ranar lahira Allah kamar hukunci kanta. Honorable Alshek Dr. Abdulaziz, lokacin da ya je EFCC, lokacin da ya je EFCC, Abdulaziz bai taɓa kai ƙarshe shidda EFCC ba.
To wai yanzu kai kana inkarin Abdulaziz Hawa gaga.
Tsakanina da Allah, wagga gayyatar ta baya, tsakanina da Allah bai taɓa kai ƙarshe shidda EFCC ba, saboda EFCC ai inviting ɗin shi sun kai, kuma da suka yi inviting ɗin shi kuma ya babu wanda ya wuce hukuma ta yi inviting ɗin shi.
To na zargin cewa an tsare shi da
An ce gakka ji tsoron kira, sai dai ka ji tsoron abin da kai. Kuma abin da ya tahi, nasarorin da aka gani sun gano cewa wa'annan masu petition ɗin, don ai ɓoye ma sun kai waye petition, saboda ana ganin cewa ya kamata ma a ɗauki legal action against abin da aka
Amma ai kaga shi ga hotunan shi nan yana sawa ma in ya je EFCC shi kuma yana faɗa cewa shi yayi.
A ka saboda aka ji ai in yana amma da aka In ya je ai daban, ai security suna da wani abu, akwai abubuwan da in sun ka yi sun ka faɗe su, suna ganin suna iya harzuka mutane a samu matsala. Akwai petition ɗin da ko ka yi shi ba lalle su gaya ma ba, amma za su zo ma da best on full abin nan da ake magana. Ni ina mai tabbatar ma in yanzu abin da aka tuhuma Alshek Dr. Abdulaziz da shi da almundahana, Calculations ɗin da nake so shi mai APGA, ina so in gaya mai har gobe, in yana so ya ci ribar rayuwa ta yi, duk abin da ya kaso ya kalubalanci mutum, ya je ya yi bincike ka ne. Mutane in waɗanda ya faɗa ma akwai illiterate, akwai kuma waɗanda bokan mutane ne waɗanda suna da ilimi kuma za su zauna su yi fashin baki kan magana ta. Misali, ka ce mutum ya yi sama da faɗi na naira biliyan 900, ka yi petition kana son EFCC ta anso su.
Ta anso Ta maido
To yanzu abin da nake so ka gane, allocation ɗin da ake bayarwa na jihar Zamfara, duk lokacin da ka ga in ba an yi abin nan wasu kuɗaɗe na daban Wa'anda ba allocation ba, babu yanda za a yi cash allocation ɗin Zamfara ya kai 5 to 6 billion.
Na daban wa'anda ba allocation ba. Gaskiya akwai wahala.
Akwai lokacin da 1.8 billion aka iya samu. So yanzu in ka buga ga shekara kana samun kuɗin nan, duk wanda ya sani inda zaka gano magana da ya kai, wani lokaci personal interest ɗin shi ne ka faɗi. Ai kuɗin da aka samu jiha ba kuɗi ba ne waɗanda suke da standard abin nan amount.
Ko
Ko wannan wata ba yanda za ka yi ka samu yanzu ba muna mai ba, abin da za a samu May ba shi za a samu June ba. Wa ana iya samun 4 billion a May, June tana iya zuwa bata zo da daɗi ba, su koma 2.6 billion. In suka koma 2.6 billion, na nawa babu kana yanzu magana da ake yi ba ai gwamnati ta yi alkawali ta ce za ta biya minimum wage ba, ai bata zauna ta duba cewa menene incomes in, menene outstanding na kuɗin jihar Zamfara ba before ta yi promising din cewa za ta yi minimum wage. Mu ba mu ce ba ai ba, muka ce Allah shi ba da sa'a. In an ka yi mu karuwar mu ne, duk abin da zai kawo karuwa ga al'ummar jihar Zamfara, mu abin da za mu so ne.
Inganci ga
Amma calculation din shine a zanna a bi gaskiya. Kana albashi yanzu tsakanin political appointment da sauran albashi da kasa ana yi, akalla ka cokan ana albashi kusan almost 1.1 billion zuwa 1.2 billion ko lokacin tsohon gwamna.
Ai yanzu albashin mu biliyan A misali nake faɗa ma ni kuma.
Shi ne nika faɗa ma ni daga nau sani na lokacin da ya wuce. To yanzu misali mutumin yanzu ka ɗauki cewa 1.2 billion ake albashi, an yi albashi 1.2 billion.
Sama ga biliyan 2
Kowa ya ga irin capital project ɗin da Alshek Dr. Abdulaziz Yari ya yi lokacin da yana gwamna. Tun da Abdulaziz ya hau gwamna, shine gwamnan da bai taɓa wata guda ba bai capital project ba har ya sauka. Har ya sauka ma akwai capital project ɗin da bai ƙare ba. Kuma mutumin da ya yi almundahana da irin wa'annan kuɗin ya bar kuma 7 biliyan ƙasa lokacin da zai tahiya.
To amma su suna zargin kun bar musu bashi, kwamitin Malam Wakana na transition. Kun bar bashin naira biliyan 250.
Ai wannan magana da shi malam yayi, ai ita ma wannan magana magana ce ta ra'ayi, saboda ai kuɗin, abin da nake ma magana, ai in ka an ce ka babba Shi ne nace ma ko kwamitin menene ba su iya kawo ma source na ƙwarai wallahi wanda za su gwada ma ana bin wa'annan kuɗi, saboda shi ya ce bai babbashi ba, kuma wanda ka bin bashi kuma zai bar kuɗin 7 biliyan.
Kwamiti ne wa na karɓar mulki.
In wani gwamna ne kana ganin ya san zai tafi ga matsalar da an ka samu, madahun iko na hannu ne, tun da kamin ya handu over shi a gwamna bai da hanyar da zai yi a hitar da kuɗin, amma ya ba su. Abin da nake so su gane, ko da ya je EFCC, babu ran da ya je EFCC wallahi ya kwana EFCC. Kuma duk abin da EFCC suka so sun gani kuma sun tabbatar da abin da ya kwaɗi kuma gaskiya ne. Shi yasa immediately kwana 1 zuwa kwana 3 kowa kuma ya ga ya juya ci gaba da abubuwa ne tare da al'umma ce, tare da iyali ne. Wanda akwai waɗanda in har abin da aka faɗi irin nauyi dai bai kamata a ce ya yi free ba. Kuma ya yi magana kuma na baka ita kuma kasa, ya ce duk wanda ya san ya yi almundahana da kuɗin al'ummar jihar Zamfara, ka in ya rufa mai shi asiri, shi wanda ya rufa asiri ya roki Allah gana Allah shi rufa nashi. Yanzu na ƙara nanatawa, ko gobe wanda ya san akwai almundahana in ya rufa mu jagoran APC Honorable Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar asiri, shi Allah ya tura nashi inda ma zai kai inda EFCC ya ƙara kaiwa.
To amma Ga duk ja'in jar da aka da Abdulaziz kan takarar gani na da yake so ya na shugaban jami'a, bai haƙura.
kuma gaskiya za ta yi halitta. To ai
abin ya samu zama lafiya.
Kuma ai in ya haƙura bai yi amfani da hadisi da Allah, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan shi.
Sallallahu
Wallahi duk lokacin da ka ga yanzu kai nan a matsayin ga kawai da Allah ya baka, akwai wanda ba bai baka bashi, amma dai kawai bai so ya ganka cikin jin daɗi, bai so ya ganka kana da abin yi. To duk irin Mutumin da irin Abdulaziz mai son ya taimaki mutane, wanda Allah ya ba abun duniya kuma yana ba shi baya ya taimaki mutane, to su al'umma ba su da buƙata da iri ne. Saboda haka kowane lokaci abin da aka gani, duk abin da zai iya sa ya yi gaba ya taimaki wani, to bari a kan shi gare shi. To kuma duk mutumin da an musulmi bai yadda da haka ba, in an yi hassada ta ya ce tun ana hassada ta, ai mutum yana bai hassada ko gida ne bai hitowa. Saboda haka wagga takara da suka gani yana yi, wallahi in ka ga Abdulaziz bai zama next national chairman na APC ba, wallahi sai dai abin da Allah yi. Saboda gwamnonin nan na Najeriya ne kuna gani ba gwamna yake ba, amma su ka isko shi da waya ka ga in ba ta'aziyya ba ko wani abu ka ga ya isko gwamna. Amma ga rana akwai lokacin da zaka ga har gwamna uku, gwamna huɗu, sabin gwamnoni na Najeriya kuma suna mutunta shi. Saboda haka mutunta shi yana da nasaba da jagorancin da ya yi na Nigeria Governors Forum, wanda ya yi musu abin da ba a taɓa yi ba a wannan kujerar. Shi yasa har gobe su ko suka ganin duk inda ya shiga za su kare mutuncin shi. Kuma shi kan shi mai girma shugaban kasa ya san kamin lokacin da za a zo a yi maja da APC, Honorable Ashek Dr. Abdulaziz Yari yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki wanda yake da majority. To wallahi ina iya tabbatar ma in ka cire irin Ahmad Bola Tinubu, To sakan mutum wanda zaka kira wanda ya ba da contribution kusan in ce ma 80%, wala shine Honorable Dr.
Bola Ahmad.
Abdulaziz Yari kan wannan haɗakar ta maja. Saboda haka duk cece kucen da kaga ganin suna yi, suna ganin suna da sha'awa da za su shigo jam'iyya, amma kuma suna ganin in ya zama jagora kamar shigo wasu ba za ta yi tasiri ba. To wannan ba shi ba ne. Ko da za su shigo, su magoya bayan wa suke bi? Shine magana. Ba don ka shigo kana gwamna ba, kamar yadda ka ji Sanata Marawa ya
Za mu zo ga wannan magana, Honorable Babangida. Bari mu dan koma hutun takaitaccen rabin lokaci, mu shiga zango na ƙarshe, sai mu tattauna wannan dambalor ta canjin sheka. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. In mun dawo za mu shiga zango na ƙarshe. Muna karɓar bakuncin Honorable Babangida Damba, jigo a jam'iyyar APC kuma ɗaya daga cikin ahalan gidan siyasa Abdulaziz Yari Abubakar. Muna tattaunawa ne akan al'amuran da ke kai suna dawowa dangane da sha'anin harkar siyasa a jihar Zamfara da kuma hubbasar da tsohon gwamna ya domin kyautatawa rayuwar al'umma a cikin watan azumi da ya gabata da bukukuwan sallah da aka yi. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma bakon mu a yau Honorable Babangida Damba, jigo a jam'iyyar APC. Honorable, wai me yasa duk hankalinku ya tashi da ake ta cece ku can ne Matawalle zai koma APC? Me yasa ba za ku karɓi gwamnan nan ba ku huta?
To alhamdulillahi, Dakta, ai babu maganar tashin hankali. Ni na gaya ma muna maraba da shi. Amma ni abin da nika so ka sani, ita kowace irin hudda tana da lokaci kuma tana da ƙarshe. Abin da nika nuhi da kowace hudda tana da adadi shine yau ka fara siyasa, ka ɗauki misali tsawon shekara 20 kana cikinta, kuma alhamdulillah mabiya suna siyasan nan don kai. Amma shi gwamna, abin da ne so ni in ba shi shawara, in har APC yake so da gaske, to ya bi jagorancin wanda al'ummar jihar Zamfara suka yi APC don shi.
Ai gwamna bai bi, sai dai a bi shi ga ƙa'ida.
Ai abinda a wannan da ka ji, ai mun yi bincike ga ka'ida.
Ni ba ma doka nake ma magana ba.
Saurara ka saurara ka ji, saurara ka ji, saurara ka ji.
Ai tsaya ka ji, gwamna shugaba ne. Honorable. Ko a gidan siyasa gwamna bai bin wani
Ai da ka bari in gaya ma, gwamna yana bin wani wallahi.
A jiha?
A jiha wallahi.
To yanzu naka ji.
To sai in faɗa ma. Yanzu misali, bari in ma example nan ne, misali dattijon ga Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗuruwa, da irin dattijon ga Mai Buhu Gumi, da irin Allah shi ji ƙarai Alhaji Isan Mayana, ai gwamnoni suna tashi su isko su, ba su su isko su ba su nemi buƙata gare su. Kana maganar da nake ma ita ta siyasa, maganar mulki na cewa kana gwamna ka aje shi daban. Maganar yanzu siyasa ce kaka so ka shigo, wadda siyasan nan, to in ka ce haka nan kai dakta, da an ba APC kara zube ta jihar Zamfara, wallahi ba za ta bashi sha'awa ya ce ya shiga ba.
Eh, amma yanzu in ya
To misali ne yanzu kai ga naka, yanzu misali ga irin abubuwan da akwai na cewa kowa akwai bangaranci, ba game ake ba, ba tare ake ba, duk da kowa ya sani cewa su aminnan juna ne, ko babu mamaki gobe ma ka sake ganin su tare da shi His Excellency Honorable Dr. Matawalle da Abdulaziz. Na san bai da sanke a gidan Abdulaziz, babu inda baya shiga. Haka shi ma Sheikh Dr. Abdulaziz Inda ba ya shiga, saboda lokacin da yana campaign nashi a PDP, ai mun tsaya za mu je Gumi, muka tsaya Maru aka gaisa. To in ka ce haka nan, gwamna yana tsayawa da wani ɗan takara wanda ba shi a gwamna ba.
Ga lokacin an busa
To misali ne yake to ko yanzu an busa ta, saboda wannan Tun da wallahi an busa ta.
Ba busa ba. Ga doka fa.
Duk Zamfara akwai ka tun da Allah ya halice ka, akwai gwamnatin da kaka ganin tana sa billboard tana siyasa irin wata gwamnatin da ake kai? Wallahi ɗazu wani bako ne, abin da yake magana ya ce abin gana bashi mamaki, ce shi bai taba ganin inda aka siyasa lokacin da bai yi ba sai Zamfara. Ce saboda ya ga tun lokacin da gwamnatin ka ta zo, program din siyasa ta kai tun daga wannan lokacin har bisa ga inda ake. Saboda in ka kula wancan lokacin, saboda dakatar da irin waɗannan matsalolin, ai Dr. Abdulaziz Yari tun daga Government House ya ce duk billboard ne da aka sa ya ce a cire. Amma yanzu kowai ruwan sabbi aka sawa, yana da wahala ka kwana biyu baka ga wani sabo ba. To saboda haka ita siyasa in shigar ta za ka yi, duk inda wanda ka san yana da wani abu da yaka iya ma, wallahi kai zaka isko shi ko gwamna kake. Shi yasa zaka ga suna zuwa wa'annan dattijan da nan ma reference a ta a isko su. Ba a ce gwamna nake ba, bari in bada motoci a ta a ɗauko man mai buhu, ko bari in bada motoci. Duk wanda ka son abu to shi ka bi. Saboda haka shi da ya kaso tun da wanga mutumin shi adda mutane, a magana da muka yi mutane ne su mutanen Allah ya riga ya mashi nasibin su. Al'ummar jihar Zamfara ba san kowa bayan Dr. Abdulaziz Yari.
Honorable, a ce gwamna bai da mutane?
Yana da, amma ba su kai nashi ba.
To yanzu Yanzu abin da In ka saurari ɗaya daga cikin bayanan da cikin hirar da muka yi da Aminu Sani Jaji zuwan da ya na bayan nan na rabon abincin, ya ce wato matsalar da ya kamata a fahimta, ko mai girma gwamna Matawalle shigo APC ko kai ya shigo, rikicin da a cikinta kawai shi kai ne abu ne wanda Allah ɗaya sani zai iya faruwa.
Yana da 25, shi Abdulaziz yana da 75.
Na ɗai, 'yan takarar gwamna mutum takwas a cikin jam'iyyar na, in ka cire Malam Ibrahim Wakkala da ya hita daga jam'iyyar APC kuma PDP, kowannen su yana nan da manufa ta da ƙuduri ne ta takarar gwamna. Shin sannan ga masu neman kujeri ire-iren ku da ire-iren su waɗanda ma suna da ƙudurori na su yi takara. Shin ya ma APC za ta ji da waɗanda nata matsalolin, ballantana ma har ta koma ƙoƙarin hana wani shigo jam'iyyar
To ai mu ba muna ƙoƙarin mu hana shi ba. Har yanzu ina
Kalaman Kabiru Marafa ya nuna kamar
ba shi ba, a abinda muka ce zai zo.
A kalaman da ya yi.
In ya taho shi gwamna ne, amma mu a APC in ya taho ba gwamna bane. Abin da ya sa mu ba za mu ɗaukai, za mu ɗaukai gwamna ne tabbas, amma a siyasance mu ga gidanmu kaga mu ba shi muka zaɓa ba. Saboda haka in ya taho, abin da muka so a yi, a zo in an kai ƙarshe an yadda da consensus cewa shi za a ba ya yi takara, ko an ce a zo a yi ƙato bayan ƙato, an yi ƙato bayan ƙato, ya ci primary election, suna ne ya hito a matsayin candidate na APC na jihar Zamfara. Abu na biyu wanda zai rage kuma ya ƙara tabbatar da cewa lallai mu ɗauke shi a gwamna a jam'iyyar mu ta APC shine a zo a yi election na gama gari, kuma a yi declaring nashi as return elected. To wannan shi muke nuhi, ba wai muna nufin wani abu ba. In kuma aka zo kamar yanzu abinda ai Sanata Kabiru Marafa yake gyara kan magana, ba za ka ce za ka shiga siyasa daga sama ba, saboda 'yan national level ɗin nan da za ka shiga ciki, su ba su za su ma siyasa jihar Zamfara ba. Misali, saboda yanzu haka duk biyayya ka, misali a ce ƙarshen ƙarshe shugaban ƙasa kana mai biyayya a jihar Zamfara, ba zai iya samun influence na kowa da kowa ba ya ƙarfafa wa mutane ƙarfafa cewa dole wani za a yi. Amma abin da yake nan ne ga bambancin da nika so in faɗa ma, babu wata matsala wadda za a samu 2023, babu fatarta, saboda abin da ya faru babu wanda ya taɓa tunanin ya faru. Irin su Dauda, His Excellency Dauda Lawal Dare, irin shi Distinguished Senator Kabiru Marafa, irin su Sagir Hamidu, irin His Excellency Mamuda, duka mutane ne waɗanda suke da kima, mutane ne waɗanda suke da daraja. Amma duk lokacin da ka ga Allah ya kawo wani abu, to don abun ya zama muku karatu, ya zama muku izina domin wata rana. Shi yasa da Allah ya tashi ba zato ba tsammani, wallahi duk wanda ya ce ma ya an ta zama kan za a yi wanga sulhun, ba lokaci guda Allah ya kawo shi an kai shi, wallahi ka ce na ce ƙarya ya kai. Ka kusan irin wanga sulhu din ya kamata a ce an tena an zanna, an tena an zanna. Ko ku yan jarida ba wanda adda labari.
Ko
Akwai wanda an ka kira His Excellency Jaji late hours aka kira shi lokacin da za a yi wannan zaman na national, wanda aka ce duk a kira kowa da kowa. Muna Kaduna da shi, da schedule din shi yana da abin da zai zo ya Zamfara, amma saboda an kira shi An gaya mai taron kuma yana da muhimmanci. Wallahi few hours da lokacin da an ka gaya mai zuwa isa ta Abuja, wallahi ba a bashi notice na awa 11 ba. To saboda haka kaga wani abu ne Allah ya kawo. To kuma duk mutumin da yake son ai tashin hankali ko fitina ba ita bace, saboda duk wanda ka son Zamfara ya yi fatan mutumin duk da zai zama alheri ga jagorancin jihar Zamfara, mutum ya yi fata ta. Saboda yanzu duk irin abubuwan da ka faruwa ga jihar Zamfara, ko bai faru da kai ba, zuwa zuwa zaka ga ya faru da wani abokinka ko wani dan uwanka ko wani wanda an masoyinka, ko in ma ba wannan ba, musulmi dan uwanka. Saboda haka wannan maganar da ka gani ana yi na cece ku ce, wallahi mu ba mu cewa ga ya shigo, amma ya shigo right hanya. Shi yasa sanata ya ce in bai shigo right hanya ba, ya ce shari'a na nan guda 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 har guda biyar. Saboda abin da ya sa ce ma haka nan, ko national za ka je ka nemi abu, za ta gaya ma sai ka zo daga mazaɓa, daga mazaɓarka kaka fara, sai ka zo daga local government, local government ita za ta kawo ka zuwa ga jiha, jiha ita za ta kai ka zuwa ga national. To duk hudar gada ake yi ana yin ta ne based on guidelines in constitution din jam'iyya. To saboda haka in ka ƙetare su, misali kamar yanzu ne a ce za ka ta Kaduna, duk dai hanyar da za ka bi ka je Kaduna, babu wata hanya da za ka bi ka je Kaduna, dole sai ka bi hanyar ga wadda ka tsafi. To sai a ce wai Kaduna za ka, wai wata hanya ka kaso ka bi kawai ka ganka Kaduna, baka bi wannan hanyar ba. To saboda haka channel din ne ake magana, ba wai ba a so ya shigo ba, ya shigo amma ya tai wurin jagora.
To yanzu daga ƙarshe, me makomar jam'iyyar APC a 2023 in ma gwamna ya ƙi shigarta, ya tsayin shi a PDP? Shin ku kuna ganin abubuwan da ke tahiya suna dawa suna alamta muku cewa kuna da nasara?
To ni abin da ma ban mamaki ma, ni ƙarshe ma na ga wani bidiyo na shi mai girma gwamna wanda yake cewa ana so a tunzara shi ne, ya ce shi bai zuwa ko ina. Kuma na taɓa jin sakataren su na jam'iyyar PDP lokacin da an ka dakatar da publicity secretary, shi ma yana magana na cewa ga magana gwamna bai tuntuɓe su da ita ba, su ma haka suka tsintar ga hanya. To kaga wani lokaci ma maganin ma sai ka ɗauka cewa dai kawai dai farfaganda ce misali, amma kuma ita makomar jam'iyyar
Ana kiranta farfaganda ga gwamnonin APC na zawarcin gwamnatin Zamfara.
Eh, to amma ai ba a ga abin da sun ka ce ba. Kaga duk abin da za a faɗi wanda baka da tabbas, shi sakataren jam'iyya Ai kaga sakataren jam'iyya shi ya ce shi ba a tuntuɓe su kan kowace irin magana related to wannan ba.
taron sirri.
Kuma shi kuma gwamnan inda yaka ƙarfafa maganar da sakatare ya ce so aka yi a tunzura shi ya bar jam'iyyar ci, to bai zuwa ko ina, yana nan jam'iyyar.
To me Makomar jam'iyyar APC?
Kaga Makomar jam'iyyar APC, yan Allah ya so, ga wannan haɗin kai da Allah ya bayar, mutanen da aka yi wancan jayayya ta GF da su, Allah ya ganar da su, daga su har jagoran wannan tafiya Alshek Honorable Dr. Abdulaziz Yari, Allah ya wanke zuciya kowa, ya ce ya shiga cikin wanga sulhu na tsakani da Allah. Kuma ga abubuwan da muke sa rai, in Allah ya so, kowane su yana shirye da in dai an bari al'umma suka gano ga alƙiblar da suka so, to 'yan Allah ya so, 'yan jam'iyyar APC mun yi alƙawari tun daga kaina, ni ma ina takara, tun daga kaina har zuwa ga saura, kowa zai goyi bayan wanda Allah ya ba. Saboda yanzu misali zan ma ni yanzu a ce ina takara, misali ina takara yanzu ta Gusau da Tsafe, ko wancan lokacin na yi ta, amma da Allah ya sa da aka zo ba ni aka tsaye ba, aka tsaye da Honorable Sanusi Garba Rikici, ni buga mai waya, ni ɗauka haka nan daga Allah, saboda ni na roƙi Allah a ƙaba duk abin da Allah zai bani ya zama ba zan iya ansa abubuwan da nauyin da Allah ya azamin ba, kada Allah ka bani. In zan yi takara, Allah ya sa in same ta, in karkatar da naira guda wadda ba haƙƙina ba, ko kaina ko kan ɗiyana, kada Allah ya bani. To ina gaya ma dokta, duk wanda ka siyasa ina ba shi shawarar ya ɗauki haka, saboda duk abin da za ka yi jagoranci ne za ka yi na al'umma, nauyi ne an ka azama. Abin da ya kamata ka samu zuciyarka, za ka shiga jagorancin nan saboda ka kawo ma al'umma ci gaba, ba don ka wawara kuɗin su ka mai da suna ka ba, ka sai manyan gidaje ƙasar waje, ka sai manyan gidaje Abuja, ka taka jirgi. Yanzu abin da ba su sani ba, wannan bawan Allah da suke ta ganin suna hassada shi, duk lokacin da Allah ya baka arziki dole sai ya kawo hassada. Akwai kasuwanci dakta, kuma kai ka san arzikin 99% in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kasuwanci ne, ba dare ba rana. Honorable Ashik Abdulaziz Yari cikin kasuwanci yake kala kala. Allah na iya ma nasibi cikin Kasuwanci guda, in kana faranta ma al'umma ne, ya shiga cikin wannan kasuwancin naka ya mai albarka, ai ta ma wani zargin da ba shi ka kai ba. Wasu za su ce ma yankan kanu ka kai, wasu za su ce ma shan jini wani su kai, wasu za su ce ma homo ka kai, kuma duk ba haka ba ne. Allah shi ka rubuta ma bawa arziki ne daga farko har ƙarshe. Saboda haka ni ina ba al'ummar jihar Zamfara da waɗanda ma suke cikin jam'iyyar APC da waɗanda suke ma cikin jam'iyyar PDP, da kowane lokaci su samu rayuwarsu ihlasi. Duk abin da suka gaya Allah ya ba mutum, Allah ya rubuta mai shine, babu wata dubara, don su dubara su ba ta iya sa su zama gwamna. Wallahi kai ka san na rantsi da Allah da Annabi, ko ga maholki ni ba da iya tunanin PDP tana iya gwamna, saboda kaga Allah ya kaddare su, don ba ƙuruwan ka jefa musu ba. Mai akasarin su yanzu waɗanda zaka gani cikin majalisa da waɗanda aka kujerun, don dai Allah ya nuna cewa shine Allah, shine man ya sha'u. To saboda haka ba wani wanda wai APC ta ka bakin cikin ya shigo, saboda shigowa His Excellency Dr. Matawalle, Honorable Dr. Bello Matawalle, wallahi ba ta hana ma jam'iyyar APC komi, saboda wanda duk ya iya wanke allo ne. Menene ka yi wanda zai yi da tamin mutane 'yan an zo su yadda su goyi bayan ka? Shine kawai.
Honorable Babangida, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin a cikin shirarowar mu na bukin sallah karama, kuma muka naɗi wasu daga cikin bayananka domin ilmantar da al'umma akan matakin da ake ciki. Muna godiya.
To muna godiya.
Masu kallon mu, anan za mu ja akala wannan tattaunawa. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku kuma assalam.